To, bismillah.
Sunana Sadiq Sani Sadiq, ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa na Kano.
To, dangane da wannan tuhuma da ake maka har aka kai ka kotu, ake kuma buƙatar ka a kotu na cewar an baka kuɗi kai wani aiki kuma baka yi ba, shin ya zancen yake?
Eh to, maganan kai ni kotu, ban ma san an kai ni kotu ba sai daga jiya da wani ɗan jarida ya kira ni yake cewa an kawo labarai su buga a gidan rediyon su na Freedom cewa wani producer ya bani kuɗi shi aiki kuma ban yi aikin ba. So daga nan ne na san cewa wai kotu tana nema na, ashe har ta ba da umarni kuma wai a kamo ni.
Eh, to, na ji kawai kaman kotun ma har an kai wai sammaci ko an turo maka sammaci, bai shiga hannunka ba ne?
Eh, bai shiga hannuna ba, kuma babu wanda ya kira ni a waya ya ce min kotu tana nema na, ko kuma ya min text cewa kotu tana nema na, ko kuma aka kawo sammaci gida. Babu ɗaya da aka yi min daga ciki. Kawai dai na ji sammaci wai a gurin wani ɗan jarida. So shine kawai abin da na ji kenan.
To, shin shi wannan producer da yake cewa ya baka kuɗi ka yi aiki, shin da gasken ya baka?
Eh to, shi wanda yake kirarin cewa ya kai ni kotun, yanzu haka wallahi idan na gan shi ma ni ba zan iya gane shi ba. Ban ma san shi ba. The only thing dai da na sani shine a shekarun baya can, kamar shekaru 5 ko 4 da suka wuce, akwai Abdulaziz Dan Small, wani daga cikin producers ɗinmu, sun zo sun kama aiki da shi wani yaro ana ce mishi Maharas, da kuma wani yaro ina jin kamar ɗan Azare ne, kamar ina ga shi ne asalin mai aikin. So muka yi magana da su, suka bani part payment na 100,000 akan idan an gama za su cika min sauran kuɗin. Na saka musu date ɗin aikin, muka zo a ranar da za a yi aikin. A ranar da za a yi aikin, sai shi Abdulaziz Dan Small ya kira ni ce min aikin nan ba zai yiwu ba. Saboda sun samu wani matsala, producer yana da matsala na kuɗi, aikin ba zai yiwu ba, a daga aikin. Ce okay, to babu damuwa. Muka daga aikin, na sake sa wani date ɗin. Bayan na sake sa date ɗin, a ranar da aka zo za a yi aikin ba su kira ni ba, sai ni ne da na fito daga gida sai na kira Abdulaziz ɗin Small, na ce, "Abdulaziz, ya na ji ku shiru, me yake faruwa?" Ya ce wallahi dai still aikin nan fa ba zai yiwu ba, dole sai an sake daga. Kin ga daga so biyu kenan. So daga nan sai raina ya ɓaci, na ce a ya mutanen nan za su hana ni in karɓi wasu ayyukan, sannan su zo aikinsu da zan yi in karɓi sauran balance ina ba a yi ba. In ga sun jawo min asara kenan for lokaci biyu.
Haka.
So sai suka saka date da kansu. So sai da aka zo za a yi aikin, ranar da za a yi aikin ne kuma bana nan, ina da wasu commitments. So ashe bayan haka da suka neme ni ba su same ni ba, sai suka kira wani actor suka bashi aikin, aka yi aikin. Sai daga baya kuma sai aka kira na aka ce wai in dawo da kuɗin aikin tunda ban samu fitowa na yi aikin ba. Sai na ce a ina aka taɓa yin haka? Ya za a yi ku bani kuɗin aiki mu saka date so biyu ba mu yi aikin ba, dan ni ban zo so ɗaya ba, ku ce wai kun cire ni in dawo muku da kuɗin ku? Na ce a ba za a haka ba, sai dai idan wani aikin kun kawo sai ni balancing shi kenan, babu kare bin da mu. Sai producer ya ce a shi kuɗin shi yake so. Na ce a ni kuma maganan kuɗi ba zan baka kuɗi ba, a ka'ida ma kamata yayi ni ka biya ni damage, saboda ka hana ni karɓan wasu aikin kai kuma ban yi aikin ka ba. So daga nan maganan da shi irin ce sai last year sai ya kawo min police, na je kallon fim, ya kawo min police daga filin Wuki. Muka tafi, muka je police station din, ya mayar da magana, na mayar da magana. Police ya ce a ya za a yi haka, ka ba shi kuɗin aiki ko ba yi aikin ba, sannan ka ce dawo da kuɗi? Ai ba laifi ba daga gurin shi aka so mu samu ba, daga gurin ka aka samu twice, sannan dan shi ya yi so ɗaya ka ce dawo da kuɗi? A ba za a yi haka ba, ku daidaita a yi abin da zai yi. So daga nan police ɗin da ya sallame mu muka tafi. So sai dai samu kuma a Alasan Kwalle, ya gaya ma Alasan Kwalle gashi gashi, da yake Alasan Kwalle shine chairman na artist na Kano State. So Alasan ya kira ni ya mun magana, ya ce da Allah da Annabi kada mu yi haka, bai kamata ba, tunda yaro dai ba kuɗi ne da shi ba, kuma ya ga alama yana cikin yanayi. So saboda haka da Allah ya yi haƙuri mana, bashi ko da rabi ne. So ni takure ni yayi lokacin, ya ce to shikenan, babu damuwa, zan bashi abin da ya samu. A lokacin sai na bashi 20,000.
Kuɗin nawa ne suka baka?
Na?
Tun da farko kuɗin nawa aka baka?
100,000 ne suka bani part payment. So sai na bashi, sai na ba da 20,000 akan zan cika 30,000 na sun yi asaran rabi, ni ma na yi asaran rabi a ciki. So bayan nan, daga nan Ban sake ganin shi ba, ban sake jin shi ba. Kawai sai da ɗan jarida ya kira ne ke magana cewa an kawo mun sammaci, an neme ni ba a ganni ba, sannan an kawo musu labarin kuma za su buga. Na ce, "Okay, to fine, ku buga, ba wani abu bane." So sai kuma daga baya kawai yake ganin wasu headlines kuma na daban-daban daban-daban, ko kotu tana tuhuma na da almundahana.
Eh, dan a ciki ma akwai cikin har an ce an liƙa maka sammaci a ƙofar gidanka.
A'a, babu wanda ya liƙa min sammaci a ƙofar gida, babu. Saboda an liƙa min sammaci a ƙofar gida na da dole zan gani. Idan ma da yake bana ban cika yawan zama ba, da dole ƙanina da yake zama a gidan ko matata ta dole da za su gani. Kuma magana da aka ce na kotu, kin ga ba za a ɗauke shi da maganan wasa ba. Balantana abin da ka san kana da gaskiya akai, me za ka gudu to akai?
To shi Ali wanda ya fara zuwa da harkan shine Aliyu Muhammad Hanas?
Wallahi tallahi bayar Allah ban san sunan shi ba. Wallahi.
To a yanzu
Ban san sunan shi ba, idan na gan shi ma a zahiri wallahi ba zan iya gane shi ba.
To A yanzu wani mataki zaka ɗauka?
yanzu haka. Eh, to matakin da zan ɗauka, already na kira lauya na, mun yi magana da shi na filing case, zai bi case ɗin ya ji me yake faruwa, sannan kuma ya bi min hakki na na ɓata min suna da yayi da sunan wai na ci mishi kuɗi, sannan kuma da hakki na na ɓata min lokaci da yayi.